Ko kana ƙololuwar dutsen Dala da Goron Dutse, Vision Radio sautinmu na tare da kai kamar yadda kake tare da mu.
Shin ko kana son ka san halin da Sokoto take ciki?
Kasance da shirin
Sakkwatawa Kwan Lahiya.
Sakkwatawa Kwan Lafiya
ne da kan zo mai sauraro a kowace rana ta mako.
Inda muke gayyato waɗanda abin ya shafa domin yin bayanai.
Amma dai ni na san akwai wuraren da ake ba da magungunan nan, kuma yanzu idan mutum ya je bi wuraren da ake bayarwa ɗin nan, yana tabbatar musu cewa za a ba su magani.
To yanzu
Especially mata masu ciki da yara ƙanana. Na tabbatar da wannan.
To kamar kayan mu je gaba.
Amma dai na sauran manya maza ne shi ne ban tabbata.
Mawaki ne kai. Yaushe an kai flyover? Yaushe an kai flyover? Yaushe an kai flyover?
Yasa ni nake magana ko shi duk abin da mutum
Yaushe an kai flyover? Sai ce in ni zo Maituta Road.
Na gaskiya.
Wallahi an yi flyover amma ta shara.
Malam.
Haka ma masu sauraron mu suna da damar shigowa domin a yi da su.
Sa'annan yanzu kafin mu taimaka gwamna, shin House of Assembly ɗinmu da mutum ya zaɓa ya tahi, wane motion suka mika ma gwamnan jihar Sokoto wanda bai aminta da shi ba? To kaga a ce al'umma kada mu koma muna haska hitillun mu ga gwamna. To su sauran da mukaman da muka zaɓa kwanaki 100 suka yi, to su kuma me suka aikata?
Sakkwatawa Kwan Lahiya daga ranar Litinin zuwa Juma'a
daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 na safe
a kowane mako daga gidan rediyon Vision FM.
To jama'a masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da safiya da kuma kasancewa da ku a cikin shirin Sakkwatawa Kwan Lahiya na wannan safiyan. Shirin da a cikin mukan tattauna lamura daban-daban da suka shafi rayuwar al'umma. A cikin shirin dai mukan gayyato masana da masu ruwa da tsaki domin yin sharhi ko fashin baki akan maudu'in da muka ɗauko domin tattaunawa. Duka cikin shirin mukan baiwa ku masu sauraro damar shigowa domin ba da taku gudunmawa ta hanyar kira ko kuma tura sakonnin. Shirin dai na zuwa muku ne daga nan gidan rediyon Vision FM mai yaɗa shirye-shiryensa akan mita 92.5 a nan birnin Sokoto. Sunana Aminu Ɗan Kaduna Amanawa. To wani abu da ya fi ciwo da dama daga 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya a yanzu bai wuce matsalar tsaro ba. Matsalar da ta zama sanadin rasa rayukan mutane da dama baya ga jikkata da ma raba ɗaruruwa da muhallansu. Bincike da ma nazari domin fitowa da hanyoyin magance matsalar na daga cikin abin da masana suka bayyana wani ɓangare na magance matsalar ta tsaro. Sai dai ɓangaren na tsaro na daga cikin ɓangarorin da ke da manazarta da ma masu gudanar da bincike a ɓangaren, musamman ma dai daga masana da suka fito daga jami'o'i da suka kasance fagen bincike. To a makon da ya gabata dai ne Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke nan Sokoto ta gudanar da wani taron gabatar da sakamakon bincike na wani masanin tarihi da ya kwashe shekaru 10 yana bincike kan ayyukan 'yan bindiga arewa maso yammacin Najeriya, musamman ma dai a jihar Zamfara. Taron gabatar da makalar da aka yi wa take da "I Am a Bandit" a turanci, ma'ana ni dan bindiga ne. To wannan dai shine abin da shirin Sakkwatawa Kwan Lahiya na wannan safiyan zai tattauna a kai, wato tasirin gudanar da bincike kan matsalar tsaro da ke addabar arewacin Najeriya. Kuma domin tattauna wannan batun kai tsaye a ɗakin gabatarwar namu muna tare da Dr. Murtala Ahmad Rufa'i na sashen nazarin tarihi da ke a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke nan Sokoto, wanda kuma shine ma ya gabatar da wannan binciken. Dokta, muna maka barka da zuwa a cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Sai kuma Nuruddin Bello Bodinga, wanda yake wani mai sharhi ne akan lamuran tsaro duk dai a nan Sokoto. Muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To kai tsaye bari mu fara da kai, Dr. Murtala Ahmad Rufai, kai mana matashiya kan shi binciken da ka shafe shekaru 10 kana gudanarwa akan ita wannan matsalar ta tsaro.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullah. A hakikanin gaskiya ni sunana Murtala Ahmed Rufa'i, kuma ni ɗalibin tarihi ne. Kuma abin da na yi ta yi a rayuwata shine ina ƙoƙari in karanci tarihi, in tattara bayanai daga mutanen da abun ya shafa.
Na fara wannan binciken shekara kusan 10 da suka gabata. Tun matsalar na 'yar ƙarama, ba a santa ba, babu wanda ya kula da ita, babu wanda ya mai da hankali gare ta, na fara ƙoƙarin bincike a kanta. Ba jihar Zamfara kawai ba. Kusan na yi bincike a Sokoto, na yi shi a Kebbi, na yi shi a Katsina, na yi shi a Niger, na yi shi a Kaduna.
Duk akan matsalar tsaron.
Kuma duka akan matsalolin nan na tsaro. Kuma abun da ya jawo ra'ayina ba shi ne fanni na na karatu ba. Ni mutum ne da na tashi ina karatun sana'a ta sakai, ma'ana saye da sayarwa na abinci. Kuma saye da sayarwa na abincin nan abu ne wanda ya buƙaci ko dole ne mutum ya je kasuwanni. Kasuwanni ba na birane ba, kasuwanni na karkara, saboda mahi yawancin sana'ar sakai misali sana'a ce wadda ake a karkara. To a lokacin da nake wannan binciken na wani sana'a na abinci da ake ce masakai, a lokacin nan wannan matsala ta kurɗo kai. Ina cikin kasuwa ina hira da mutane masu sayan abinci da masu sayarwa, mata da maza, na kan ji mutane na ambatar sun samu wata sabon matsala ta bullo. Ga abun da ke faruwa, ga abun da ke faruwa. Ana magana an fara ɗaukar shanu, an ɗauki ɗaya, an ɗauki biyu. Abun da ake tunani matsala ce wadda ba babban matsala ba. To kusan duk kasuwar da na je, Allah da iko ne, zan tarar da wannan matsala. Saboda mutane ne daga ɓangarori daban-daban, daga fanni daban-daban suka zo kasuwannin nan. Kuma idan aka zo kasuwa dama, ai ba saye da sayarwa kaɗai ake yi ba. Ana ba da labari kuma ana tattauna abubuwan da na shahi kowane gari da kowane yanki da kuma kowane ɓangare.
Kamar wata majalisa ce dai haka.
Kamar wata majalisa ce ta yaɗa bayanai, ta samun bayanai da kuma yaɗa ta. To a haƙiƙanin gaskiya, ko da nake batun ƙara wannan karatu na sakai, na fara tattara bayanai, ina da hulɗa da mutane matuƙa. Wa'annan mutanen, Allah da iko ne, akwai waɗanda ya zamanta cewa da bala'in ya yi bala'i sun ɗauki bindiga, sun ɗauki makamai, sun shiga daji.
Cikin waɗanda kuke hulɗayya da su.
Waɗanda muke hulɗayya da su na saye da sayarwa na abincin nan. Ina da lambobinsu, don duk lokacin da na je na yi fira da su, na ƙara fira da kai, zan ɗauki sunanka, zan ɗauki shekarunka, zan ɗauki sunan garinku, sa'annan kuma zan karɓi lambar wayanka. Ma'ana ko da Allah ya ƙaddara na dawo Sokoto makaranta, kila ina buƙatar ƙarin bayani, ba sai na sake komawa gare ka ba, zan iya kiran ka in samu bayani. To yanzu haka littafin da na yi wannan yawace yawace, idan ka diba, littafi ne wanda ke ɗauke da sunayen mutane da lambobin wayoyinsu. Kuma Allah da iko ne ya ƙaddari mutanen nan da suka shiga daji, an zo an yi rikici shekara 3, shekara 4, sun ɗauki makamai, sun jikkita duk wanda suke son su jikkita, sun saci shanu, sun saci duk abin da suke son su yi. Allah da iko ne ya ƙaddari gwamnatoci sun yahe musu kuma sun zama tubabbi. Da na ji bayanin wannan, duk lokacin da na ji an ce za a yi taro na karɓar 'yan bindiga ko kuma na yahi ma 'yan bindiga ko kuma na sulhu misali, na kan yi ƙoƙari in je. Kuma Allah ya ƙaddari duk na je ba zan rasa mutum biyu, mutum uku, mutum huɗu ba. Idan na fara magana za su tambaye ni, a'a malam kana nan? Lalle ina nan. Ya kaza, ya aiki, ya kwana biyu, ya kaza. Wasu ba su gane ni, ni ma zan nuna musu cewa ai ni ne wane da na iske ka rana kaza, kasuwa kaza, muka tattauna. Ka iya tuna yaro ɗalibin nan mai karatun sa kai? Sai ce eh lalle Murtala ne. Sai in ce eh lalle Murtala ne. To ka ji dalili inda hulɗa ta taso. Tunda an yadda da ni, an amince min kahin a shiga aikin nan na 'yan bindiga. Tabbas wasu daga cikinsu da na haɗu da su sun yadda da ni, sun amince min dukka bayanai na sirri na rayuwarsu cikin dajin nan, makaman nan da suke da su, yadda suka same su, yadda suke amfani da su, yadda aka yi suka shiga ciki, da kuma abin da ya sa suka baro wannan sana'a ta bindiga, kusan ba mutum guda a hadun wanda ya ɓoye.
Na'am, to da yake ka yi hulɗa da su, ka fahimci rayuwarsu, takamaimai me ka gano a matsayin musabbabin da ke jefa da dama daga cikinsu ayyukan nan na ta'addanci da bindiganci ɗinan haka?
Malam Aminu, tsakani da Allah babu abun da ya sa su cikin wannan hali illa sake da kuma taɓarɓarewa tsaro wanda ke da hannun shugabanni. Tsakani da Allah ba a cewa sun shiga sun ɗauki bindiga saboda talauci, amma gwamnatoci sun yi sake, ɗan zaki ya girma.
Saboda mi abun nan tun yana farko ya kamata a ce an tashi tsaye tsayin daka. Misali, Malam Aminu, an kai ƙarshen shi, amma babu ruwan kowa. Abubuwan da ka faruwa ƙauyuka, Malam Aminu, babu ruwan kowa, babu ruwan hukuma, babu ruwan gwamnati. Sarakuna na gargajiya, alal misali, masu hakimai da masu angwanni, duk taron da aka yi zaka ji suna magana su ƙasar su babu lahiya. Tun wannan lokaci, ina ma magana shekara 7, shekara 8 da suka wuce. 2014 misali, ni suna Murtala na je Ɗan Adama, an yi yaƙi da aka ce ma Ɗan Adama. Yaƙin Ɗan Adaman nan babu inda mutane ba su zo suka halarci wannan yaƙi ba.
A wace jiha kenan?
A nan jihar Sokoto. Aka yi magana da ɓangaren gehen Shinkahi da Isa da Sabon Birnin sauransu, mutane sun tashi sun ɗauki makamai, an yi wajen awa 3.5 zuwa awa 4 ana gwabzawa tsakanin ɓarayin nan da mutanen gari. An yi na Tubali, alal misali, cikin yankin Zamfara. Sa'an nan abun da ya sa wannan bala'i ya shahi jihar Sokoto, ba ka bambanta Isa da Shinkafi, ba ka bambanta Bargaja da Badarawa.
Saboda kusancinsu.
Saboda kusancinsu. Lokacin da rikicin nan ke cikin Zamfara, mutanenmu na Bargaja suna tashi su kai ma 'yan uwansu da ke Badarawa da ke Shinkafi tallafi da kuma gudunmuwa da kuma agaji. Kakkamanta, 'yan ta'addan nan sun sani kuma suna iya bambantawa, saboda lokacin nan da nake magana ba baki ba ne, 'yan gida ne. Saboda haka duk wanda ya kawo gudunmuwa daga duk inda ya zo, alal misali, sun san shi. Ka ji asali, ka ji silan abin da ya sa abin da ya taɓi gehen Sokoto.
Na mutum madalla, muna godiya sosai. Bari mu dawo ga Nuruddin Bello Bodinga, wanda yake mai sharhi ne akan lamuran nan na tsaro. Malam Nura, menene tasirin gudanar da bincike ka cokan akan ita wannan matsala ta tsaro da ta addabe arewacin Najeriya ne kan?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Lokacin da Dr. Murtala ya yi presentation na shi, ina wurin. Kamar wani program da na yi shekaran jiya a Garkuwa, nake faɗa cewa I was so excited, yake a turanci ne. Na ji daɗi da wannan wanda ƙoƙarin da ya yi, kuma na jinjina masa matuƙa. Ba zan ji wurin neman jinjina masa da yawa ba saboda muna da sanayya da shi, kuma ba zan zama kamar adili ba a ce ai dama saboda ina da
Ka yi san kai.
Objectivity ake ce, subjectivity ake cewa.
Tasiri.
Amma tasirinsa shi ne ya fi bani excitement, wato me alakan shi da yanayin da muke ciki na tsaro. A gaskiya it's not ba intelligence ba ne game da na faɗa, amma yana da potentiality, wato yana da waɗansu abubuwa da za a iya, idan an yi amfani da su, an juya shi, shi kanshi kamar raw materials ne
Na'am, shi kan shi dokta ɗin.
Abin da ya yi kamar raw material ne, wato sai an sarrafa abubuwan da ya bijiro da su. Abin da ya sa da ce baka haka, shi a wurin tsaro bayanai da suke taimaka ma tsaro suna da ka'idodi. Na farko, suna bagire biyu ne, amma bagiran da 'yan ma'aikatan tsaro za su yi amfani da shi yana da rauni kaɗan. Abin da ya fito da shi ba abu ne wanda yake da muhimmanci da yawa ba, amma ba za a rasa wani abu da za a tsinta a ciki ba. Amma abin da ya fi muhimmanci kuma ya fi bani sha'awa shine wato kiran da muka daɗe muna yi mu masanan tsaro, cewa wannan aiki ba na jami'an tsaro kawai ba ne ba, ba na gwamnati kawai ba ne ba, muna nema mu gan stakeholders, strategic stakeholders. Wato wannan bawan Allah ya amsa kira, kuma ba amsa kira kawai yayi ba, ya ba da ƙalubale yanzu ga sauran masana da su yi ƙoƙari su shiga irin wannan adventure, wannan abin da ya shiga.
Ɓangare haka.
Wato amfanin da za a iya yi da shi shine ta fannin da ya fi cima jami'an tsaro kuma yaƙi da matsalar tsaro tuwo a ƙwarya ake cewa ko, shine matsalar rashin fahimtar al'umma da goyon bayan al'umma. Ka gan shi wannan aikin da ya yi lokacin da yake wannan presentation, mahiyancin mu da muke wurin da ma wanda suke serving sun zo wurin. Mu mun san abin nan da yake faɗa ba sabo abu ba ne a wurin mu.
Akwai abubuwan ma da duk da shi ba aikin shi ba ne, bakin level ɗin shi ya yi ƙoƙari. Because shi ma ya tafi da abin da objective, abin da ya tafi. Kun kuna son wani abu can ku ku sabo da kanku, amma shi ya yi nashi a bagire na ilimi, na ilimi.
Kuma an ɗora su akan matakan da za su iya taka in suna son ƙarin bayani.
Yawa, amma akwai waɗannan abubuwa, akwai intelligence. Babban matsalan da tsaro yake samu a ƙasar nan ba bayanan sirri ba ne ƙwararru babu ba, wato sa aiki da shi. Wato su masu kamar shi ma ya faɗa, ya maganan sakaci na gwamnati da sauransu. Wannan abun kamin ya tafi, kamin shekara 10 da ya fara bincike, tun lokacin da ana early 90, tun lokacin da abin nan yake muna, akwai abin da muke cewa early warning. Akwai wa'yansu thumbprints, wa'yansu abubuwa da suka nuna ga kwarewa ta tsaro ya kamata ga waɗannan da suke aikin tsaro ga wannan lokacin tun 1991, 92, ya kamata su iya predict ma in ba a ɗauki mataki a kai kaza ba, za mu iya samu kanmu cikin wannan yanayi bayan shekara 20 ko 30.
Zai iya faruwa gaba.
Domin akwai waɗannan abubuwan. Zan gaya maka, shi ya samu dama ta wurin penetration, wurin shigansu, saboda ya samu, Allah ya taimake shi, wani aiki da ya taɓa yi ya samu sanayya da su. So kuma su sun san matsayinsa na neutral. Ka gani, ya samu wannan kwaba, Allah ya taimake shi, kuma ina masa murna da wannan. To amma shi ya sa bayanin da zai kawo ba zai zama mai amfani a wurin actionable, abin da muke cewa actionable intelligence ko kuma critical intelligence ba. Shi critical intelligence, su sani fa, su wannan nan da Allah ya ba wannan nauyin nan, su ɗaya za su iya samo shi, domin shi ba zai iya ya zo ya ce zai yi wannan shiga burtu, domin yana da buƙatar sai an shiga burtu. In fact ma burtun ma ba irin wani yana da level level, penetration da level. To wanda ake so wanda zai zama za a iya ɗaukar mataki, ka gane ko, na murƙushe wannan abin, sai in an samu. Kuma ina fata ma akwai, me ina kyautar su akwai, duk sanda na san akwai wannan abubuwa. Amma matsalan da yake na idan kayo ka kawo, ba su jami'an tsaro ne ba za su ba da umarni a aikatar ba fa. Gwamna da kake gani ko civilian ko shugaban kasa shine fa zai ba da umarni, ko wani minista ko wani abu da hannun da umarnin gwamna ko kuma kwamishina da umarnin, sorry, kwamishina da umarnin gwamna ko kuma minista da umarnin shugaban, kamar yadda constitution ya bayyana. To amma gefen da nake so a mai da hankali wurin amfani da wannan abun mai muhimmanci na Murtala shine yanda duk kamar ministry na information na state da na abu na su yi ƙoƙari ma su zo su yi liaison da shi da irin su. Wannan bayani ina zuwa, wannan bayanan za a amfani da su wurin juggle na enlightenment. Wato babban matsalan da jami'ai suke fuskanta shine rashin goyon baya, kamar da na faɗa. To amma rashin goyon bayan al'umma ma bata fahimci sahihancin bayani, ba ta da sahihancin bayani game da wannan threat ɗin, wannan banditry. Murtala ya fito mu al'umma da ainihin trend da abubuwan da ya faru zuwa zuwa har ya kai kuma ga yanda abubuwan yake. So amma al'umma idan ta yi consuming ɗin shi, to nan ne za ta iya sanin menene za ta matakin da za ta iya ɗauka, kuma menene gudunmuwan da za ta iya
To madalla Nuruddin, bari in dawo da shi ɓangaren Dr. Murtala ɗin da ke cikin bayananka na farko ka bayyana cewa ka samu halartar irin tarukan sulhun nan da ake yi da 'yan bindiga a wurare da dama ɗin, sai zamana duk da sulhun nan da ake yi da su, so tare matsalar nan ta tsaro sai ƙara ta'azzara take yi. Kamar a binciken da ka gudanar, menene musabbabin da yasa a maimakon kila abin ya riƙa samun raguwa sai karuwa yake yi?
To a hakikanin gaskiya, ɗan Kaduna, ni a nawa tunani da kuma hange da bibiyar abubuwan nan da nake yi, tsakani da Allah ban taɓa sanin an yi sulhu ba. Ana dai taro na 'yan siyasa, a ɗauki hotuna, 'yan jarida a haɗa musu abin da za su haɗa al'umma, a yi a ƙare a wace.
Kamar ba a sulhun kenan?
In an yi sulhu, ina ganin sulhun da nisan an yi wanda an kai na gaskiya shi a sulhun da aka yi a Zamfara 2016.
Na'am, 2016.
That is 2016. Lokacin muka san an yi sulhu don sojoji suka yi wannan sulhun, su suka shiga ciki, suka yi ruwa suka yi tsaki, kuma sulhu ne wanda aka yi ingantaccen sulhu. Saboda me, Malam Aminu, mutum 1000 sun ka kawo makami 1000, ba a yi musu alƙawalin allura ba, kuma sun ka yadda sun ka bar wannan ta'addancin. Kuma ina tabbatar ma mahi yawancinsu sun bar ta'addancin nan har yau da ake magana.
Saboda mi? Saboda gudunmuwa da sojoji suka bai. Sojojin nan su suka zo da idea su ta sulhu. Na yi hira da wasu da ke cewa daga Kaduna, daga Sokoto, daga wasu wurare sojoji ke kiransu ta waya. Kai, akwai wani babban harshen sojoji da ya buga mota da Kaduna ya te har cikin dajin Zamfara. Babba ne wanda ke da iko ya murƙushe mutanen nan, ya aje ikon shi, ya aje makaman shi, ya zo ya zauna ya tattauna da su, ya sulhu. Wannan sulhun da ya yi misali da kuma magana da ya faɗa musu mai daɗi da shawarwarin da ya basu, suka ce sun yadda. Kuma tun a wannan lokaci da aka yi wannan sulhun aka ƙare, wayanda na tattauna da su na ce alhamdulillah, ga alamu an yi sulhu, suka ce lalle an yi sulhu kuma sun bar wannan lalura in Allah ya so har abada. Amma mu sani tabbas kulba daɗe kulba juma, 'yan siyasa za su lalata ta. So magana ta gaskiya, ni a nau tunani ba a yi sulhu ba ko guda bayan wannan sulhun da aka yi, kuma wannan sulhun ya yi tasiri. Taron da muke gani a jihohin da wannan abun ya shafa, tsakani da Allah taro ne na siyasa. Ka kira mu dan bindiga ya taho cikin birni, ku tara su, ku tara 'yan jarida, ku haɗi abin da kuke son a haɗi, 'yan jarida su haɗi abin da kuke son jama'a su sani.
To kenan wannan na nufin waɗanda ake sulhun da su ba ainihin 'yan bindiga bane na zahiri, ko kuma ya?
'Yan bindiga ne na zahiri. Idan ka je daji ka tattauna da mutanen nan, 'yan bindigan nan da ake cewa an yi sulhu da su, Malam Aminu, idan ka shiga daji ka iske 'yan uwansu da ke cikin daji, ka ce ina Bello, za a ce Bello ya je hutu. Ma'ana ya karɓi sulhu, ya koma birni zai huta, bayan kwana 2 zai dawo. Alal misali, ai an ce an yi sulhu da Awwalun Daudawa. Awwalun Daudawa na Damba, Damba ya ta hutu, ya ƙara hutu ne, Damba ya koma daji. Kuma ire-irensu suna nan babu adadi, sun yi a ƙirga. Alhaji, idan za a yi sulhu, a yi sulhu na gaskiya, a yi sulhu na tsakani da Allah. Idan kuma ba za a yi sulhu ba, a bari. Amma ni a tunanina da kuma nawa nazari, ba a yi sulhu ba, kuma gwamnati, 'yan siyasa ba su da niyyar sulhu. Me yasa ba su da niyyar sulhu? Saboda ba su son wannan matsala ta ƙare. Idan ka ji ko nawa ake kashe mu ba wannan lalura, idan ka ji ko nawa suke samu ga wannan matsala, sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa ba za su tsaya su yi sulhu na gaskiya ba.
To madalla, muna godiya sosai. Nuruddin Bello Bodinga, ka ji kalaman dokta, me wannan yake nufi a daidai lokacin da ake ta maganan ana fafutukan na samar da zaman lafiya ɗin nan haka?
Wannan ɗazu lokaci na ya katse da ka bani na zargo da farko. Ai ban karasa cikin muhimmancin abubuwan abin da Murtala ya zo da shi ba.
Na'am, to ci gaba.
Na biyu, banda taimakawa wurin wayar da kan al'umma, tunda su jami'an tsaro sun sani, amma to kuma abin da suka sani bai yiwuwa ga yanayin aikin su su sharing ɗin shi ga al'umma. Amma nashi ya zama softy, ya zama civil. So za a yi unhwani da wannan dama. Ni ina magani ko su jami'an tsaro ya kamata, tunda jami'a da wasu hukumomi suke financing din wannan research, ina kira, zan yi amfani da wannan dama in kira da su ma su yi amfani da irin su Murtala wurin taimaka musu, tunda su ba za su iya reaching na public ba, su fito musu da irin abubuwan da za a iya ba al'umma. Su kuma suna can suna fama da ainihin critical intelligence wanda suke ba mutane waɗanda ya kamata su yi action. To abu na uku shine, bayan sun tattara abin da za a amfani da shi shine wato policy input, wato wanda su masu policy makers, wanda ba jami'an tsaro ba ne kawai ba, ina magana akan gwamnoni da sauran da gwamnati zance. So za su yi amfani da wannan kamar abubuwan da ya bijiro da su na socio economic structures, abubuwa na matsalolin da suka shafi tattalin arziki da suka azzara ko kuma suka sanya su shiga cikin wayannan matsaloli, da kuma abubuwan da suka faru na 'yan sa kai da vigilante da sauran mutanen gari tsakanin su, mu'amalar su da neman ma a yi mi suke da suna a maida abun kamar na kabilanci na ko wanda ba haka bane. Su kaga idan aka samu wannan at the long run, long term measure, wannan abun naka zai zama input, zai zama policy input. Abu na ƙarshe kuma mai muhimmanci, maganan nan da ya ƙare, mu mun daɗe muna faɗa wannan, kai ka sani muna program nan. Na ji daɗi da shi wannan ya zo ya faɗi irin waɗannan maganganun game da inaction. Akwai wani abubuwa guda uku da muke cewa failure of intelligence. Intelligence, duk yadda aka kashe kuɗi aka yi shi aikin tsaro, aka samar da sahihan bayani ko nashi ma da yayi, idan ba abu uku suka faru zai failing. Na ɗaya, wato over assessment of the intelligence. When you over, sorry, of the situation, in kai over assessing, to an samu intelligence failure.
Under assessment shi ma zai causing intelligence failure. To abu na uku kuma mai muhimmanci sosai, kuma wanda ya fi matsala, ya fi zama matsala a ƙasar nan, shine inaction by the consumers of the intelligence. Wannan abun ma da na Murtala da wanda su jami'an tsaro sun daɗe suna aiki, da Murtala zai zauna su samu wani conference wanda babu media coverage da shi da jami'an tsaro, sai ya ƙara samun fahimtar cewa ashe duk wannan abin da ya je yi shekara 10, ashe wai ma ashe wa'annan da ya kamata su yi take action, ashe sun daɗe da sanin komai, kallon mutane suke.
Na'am, suna da bayanan kenan.
Of course, suna ma da bayanai ma wanda ya ɗara wannan kaifi, wanda ya fi ma da abin da muke cewa actionable intelligence ko critical, wanda kai tsaye ma za ka iya aiwatar da shi, kuma an ma nuna ma ga ayoyin da za a yi. Amma saboda yadda ya faɗa, na gode Allah da ya sa wannan bawan Allah, kuma ina ƙara mai ma addu'a da ƙarfin gwiwa ya ci gaba, a ci gaba da wannan. Mun daɗe muna ƙoƙarin mu fahimtar da mutanen da suke da hannu da shuni a ji tsoron Allah. Wannan abun na siyasar dattar da tsaro yana shine babban ma matsala, ba kuma su masu aikata laifin ba. Ba na ce ba su da laifi ba, amma waɗanda ya kamata su yi wani abu a kai suka ƙi. Kuma ga bayani, jami'an tsaro su ba sa iya fitowa da yadda ake su kansu, ba sa iya fitowa su ce ai mu mun ba da intelligence, saboda yanayin aikin su ba za su faɗi ba. Amma sai dai su yi tashi ana ta ganin laifin su. Ko lokacin da aka yi issue na Buratai da sauransu, ya kasa a kore shi, shi ya san menene wannan ma yanzu da yake sama. Ka gane ko? Ka ga wasu abubuwa ne wanda yana yi da yawa, amma kai ba zai zo yana bayani a jarida ba.
Kamar akwai bayanan da kila bai kamata a fito ana yin su ba.
Ba zai yiwu ba, saboda classified information ne. Ba zai yiwu ka faɗa ma mutane, because in ka faɗa mutane, ai cikin mutanen akwai kuma ɓata gari. So kaman kana ba su wani link ne wanda za su je kuma su hana ka aikin da ya kamata kai. So wannan abin yana da muhimmanci sosai. Maganan political class na farko ma, kamin ma mu je maganar kin wani kin ɗaukar mataki, laifin da suke da su suke da wannan babban laifin, su ma ne suka azzara abin. Bari in gaya maka, 2011 election, kai ka kawo wannan, ni lokacin ina security monitoring team, mun gan abubuwa da yawa. Akwai wani hira da na yi da wani dan majalisa da aka yi attack na Sabon Birnin na farko. Yan majalisar dokokin su guda biyu suna tare da ni, daga ba suka anshi lambobi na da because shi na farkon yana ta maganganu, jami'an tsaro gwamnati ta yi musu keta, ta ki tsare su. Ya kare, sai na gaya mishi, na ce bari in gaya maka honorable, wannan abun ma da kake gani ku ne ummul haba'isansa. Mu mun san komai. 2011 lokaci ne aka fara da area boys ake amfani da su, thuggery. Sai aka fara shiga ana amfani da maharba da 'yan tauri da su kansu 'yan bindiga, wanda da armed robbery ma soft armed robbery suke yi. To kun taimaka musu da an taimaka musu da makamai da kuɗaɗe, sun ma fara sanin daɗin kuɗi. Wani bai san ma ya riƙe 100,000 da 100,000 ba. So bayan kuma zaɓe, ku ta kanku kuke yi, ba kwa iya ci gaba da maintaining ɗinsu. Me ya faru? Zai su amfani da damar da makaman da kuka ba su da wayannan babura, logistics, da kuma ma har da contact da miyagun wannan contact da kuka ba su na kawo musu makamai, wayanda suke dun ba ku kuke ba su makaman da hannu ba, wayanda kuka hada su da su su ba su makamai, suka ci gaba da deal da su, su daban, su kuma suna kawo musu makaman yin banditry da sauransu. So wannan abun na farko su ne ummul haba'is yan siyasa. Na biyu kuma, bayan sun zama ummul haba'is, sai suka ci gaba da wayansu abubuwa na negligence waɗanda suka karasa abun ya azafa. Sannan kuma da abun ya yi tsauri, kuma aka zo wasu waɗanda suke jami'ai suna so su yi aiki, su kawo musu ga action da za su take, kuma sai suka ki take action. So maganan gaskiya, yan Kaduna, wannan shine abin da ya kamata a rage a kai shi. Mutane na faɗa na ce da ana so a kawo matsalan wannan tsaron, zaunawa za a yi a rufe ƙofa. Kwanaki na ji daɗi gwamnan jihar Sokoto ya tara manya 'yan siyasa da sarakuna ko ya yi taro.
Taron masu ruwa da tsaki.
Amma ni da a ce na gan gwamna kamun ya yi wannan tara wannan taro, da na ce ma gwamna akwai mutanen da 'yan siyasa irin kan baka sa sarkin musulmi a ciki, domin sarkin musulmi baya ciki, shi kullun ɗan kashe wuta, ɗan zuba ma wuta ruwa ne. Ku kun san kanku, ka kira su ku rufe ƙofa.
To amma an ce amma taron masu ruwa da tsaki ne, ba ka ganin dukkanin su
Wannan abin da nake gaya maka, ban ce wai ba a yin wannan ba. Kamin a yi wannan nake magana. Abin da ya fi muhimmanci, kamin a haɗu da waɗanda a umma haba'isi, ai ba ka zuwa ka yi ka rufe ƙofa da ɓarawo. Abin da ya kamata, in har za ka rufe ƙofa da ɓarawo, ya zama da kai da kowa da kowa su ne ciki. Su abin da nake magana, 'yan siyasa su zauna su gemu da gemu su gaya ma juna gaskiya. To Jama'a, kai mun san kai ka san na san ka san. Akwai chain of insecurity, kowa ya cutting din chains ɗin shi, because su ne suke riƙe da wannan chain na insecurity. Agent, bari in ga maka, duk da Shekau da kake gani da shi Dogo Gide da waye da Tuji da waye, bari in ga maka, ba ma su ba ne yan ta'addan ba, ba ma su ba ne bandit ba, su mayaƙan bandit ne, duk da wani abu ne daban na cikin research ɗin shi wanda bai taɓo sosai ba.
Da yake za mu je nan zuwa gaba.
To kada in yi mai in wuce gona da iri ake cewa.
To Madalla, masu sauraro, shirin na Sokoto Akwan Lahiya da kuke sauraro kai tsaye daga nan sashen Hausa na gidan rediyon na Vision FM mai yada shirye-shiryen sa kan mita 92.5 a nan birnin Sokoto. Za mu karɓi wannan saƙon ne, idan mun dawo za mu ba ku damar shigowa domin yin tambaya ko tsokaci akan abin da muke tattaunawa a shirin Sokoto Akwan Lahiya na wannan safiyan.
Ko shakka babu, muhimmancin ilimi baya misaltuwa.
Akan haka ne ya kamata ku gwangwaje 'ya'yanku domin su yi alfahari da ku a rayuwarsu ta gobe.
Ta hanyar kai su Almuksin Global Academy, wadda ke da ƙwararru kuma jajirtattun malamai waɗanda suke tsaye tsayin daka wajen ganin cewa 'ya'yanku sun samu ilimi mai nagarta.
Wannan makaranta ta Almuksin Global Academy, tsarin su ya sha bamban da na saura ta wajen inganci da kuma koyar da tarbiyya ga 'ya'yanku.
Suna da nursery, primary da kuma junior secondary schools.
Kuma bugu da ƙari suna da islamiyya da kuma ɓangaren tahfiz, wato hadda Alƙur'ani mai girma.
Mu ma mata ba a bar mu a baya ba, domin kuwa ta ware mana namu lokaci na ɗaukar darussa.
Kowa ya hanzarta domin samun tasu takardar cikewa.
Almuksin Global Academy tana nan kan titin Yahaya Abdulkarim, Western Bypass, a gida mai lamba 8, shiyar Ƙofar Kware, Sokoto.
Domin neman ƙarin bayani, 07037836065 ko kuma 08105538212.
Kuma neman ilimi tushen alkhairi, 'yan uwa.
To madalla, barka da dawowa ta cikin shirin Sakwata Kwan Lahiya wanda muke tattaunawa kan tasirin gudanar da bincike akan matsalar tsaro da ke addabar arewacin Najeriya. To yanzu fa lokaci yayi da za ku kira mu domin yin tambaya ko ba da taku gudunmawa a shirin Sakwata Kwan Lahiya da muke gudanarwa ta hanyar kiran 07055726849 da ma 07049229225. Assalamu alaikum, da wa muke magana?
Magana bukatu ne daga
Menene gudunmawa, Abdulkadir?
Ina gaida bakin da aka gaito da su. To da farko abin da zai fara tattaunawa kan sha'anin tsaro da muke fuskanta, malamai sun da sun yi sharhi a kai ne. Sai dai ƙarin bayani da zan yi yanzu, kamar misali shi wanda da ya gudanar da binciken ga misali gwargwado. To mi a fita ga sha'anin tsaro, don na ji duk abin da aka tattauna ne an mafita saboda matsalar ka abin ya koma aukuwa. Kuma sannan abin da ya tattauna, misali 'yan siyasa da shugabanni sun san akan abin da ya ka tattaunawa. Sannan abu na ƙarshe, sha'anin tsaron da muke fuskanta a kai ne, ni abin an ka tattauna a kai ne, ma'ana yana zuwa ko ina yana rarraba waɗannan abubuwa da yana da kyau, waɗannan abubuwan da ya zan ya rarraba littafin, ya zan kamar ka je kasuwa kana iya samu ne wanda kai kana iya siye ko kuma ka sai ka sayarwa, wanda za a bi hanyoyi na daƙile waɗannan abubuwa in ya auku. Shi abu tambaya ta da
To muna godiya sosai, Abdulkadir. Bari mu ji wannan kiran da yake za mu ji a amsa wannan da masu sauran tambayoyi nan gaba. Assalamu alaikum. Da wa muke magana? To akwai tangarɗar sadarwa, ka ƙara kira. Assalamu alaikum, bari mu ji wannan ɓangaren, wake magana?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, wake magana?
Sunana Aminu Malaka daga Badin Bara.
Menene gudunmawa, Malaka?
Ok, to ta gudunmawar da zan ba su a gaskiya, kamar yadda muke ji wa'annan bakin naka suna fashin baki akai, suna faɗin gaskiya. To ni abin da zan ganin gaskiya ya kamata a cimma cewa duba da cewa duk abin da suke faɗi yana kan kunnen jami'an gwamnati. Suna saurari na su, suna bibiyar su. To ni na gaskiya gudunmawa da zan bai, ya kamata a cimma cewa gwamnati da taho ta jawo nan mutanen da domin su gano inda bakin matsala yake, a warware wannan matsalar domin ganin al'umma su samu farin ciki da jin daɗi da walwala cikin sauran al'umma.
To madalla Malaka, bari mu ji daga wannan ɓangaren. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, barka da asuba.
Wa ke magana? Kana da minti 1.
Suna na Imamu na ƙungiyar Islam, wato Nasiru Dan Madamin Tsaraki. Hello?
Imamu, muna tare da kai, kana da minti 1.
Hello?
To bari mu ji daga wannan ɓangaren, wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Malam Aminu ɗan Kaduna Amana, kana magana da Umar ba da Tudun Wada.
Menene gudunmuwa?
To, ina ma fata alheri da kai da bakinka.
Na'am.
To, gaskiya magana da bakinka sun kai magana ce mai muhimmanci kuma mai kama jiki, wadda ya kamata a ce da kawa da 'yan kasuwa su ahamo da kanta saboda a taru a yi kashin mahaukacin kare. Wallahi abin da ka faruwa arewacin Najeriya musamman fiye da shekara da ta kai 8 ko nawa muna ɗan turu midiya muna da abubuwan da ka faruwa. Gaskiya abubuwan da ka faruwa da sa hannun shugabanninmu in su hito su faɗi, in ka su hito, saboda wasu abubuwa da lallai kamar haka. Kaga na ɗai, an yi amfani da talaucin da mutane suke ciki, ƙauyuka da jahilci, tun lokacin da gwamnatoci na jihohi sun ka riƙe hakkin ƙananan hukumomi. Mu muna ganin babban abin da ya ƙara ta'azzara wanga lalura. Mu nan misali cikin birni ba hujja ta gare mu ba don kana cikin talauci ka zama ɗan ta'adda, amma kai tunani mutum na a cikin daji, babu ilimin addini, babu na zamani, an talautar da su, an jahiltar da su da gangan. Mutum ya zauna tun da safe har rana bai karya ba, wani lokaci ya koma gewayowa haka nan. Ya za a yi a ce wani ɗan ta'adda yake unwani da shi da kuɗin kalilan, ka ji an ba mutum 15,000, 10,000, ya tafi ya kashe al'umma. To nan za ka gane lalle an yi unhwani da talauci da jahilcin da al'umma ƙauyuka suke ciki, an kai ta'azzara a lalurar ga. Su ji tsoron Allah, don Allah su sakar ma ƙananan hukumomi ragamarsu su ma.
To madalla, madalla, ba mu da zaɓi illa dai, madalla, ba mu da zaɓi illa mu yanke ka saboda akwai abubuwan da ya kamata a ce mun tattauna. Dr. Murtala, ka ji gudunmuwan waɗanda suka kira, amma kafin nan da yake ka ce ka zanta da dama daga cikin irin waɗannan 'yan bindigar da suke wannan, kamar tunda an ce talauci ne mutane na yawan alakantawa, mutanen nan suna garkuwa da mutane suna neman kuɗin fansa. Kamar a tattaunawa da kuke da su, talaucin zai zama dalilan da ya sanya suke ci gaba da wannan abubuwan da suke?
To, Malam Aminu, magana da zan yi ita ce talauci ba bakon abu ba ne a ƙasar Hausa. Kuma bayani ya nuna cewa babu yadda za a yi a yaƙi talauci 100% a kai ƙarshen shi. Amma abun tambaya a matsayin mu na ɗaliban tarihi shine, idan talauci ne, ai akwai talauci kahin yanzu, me yasa ba a yi ta'addanci ba sai yanzu? Kaga abun tambaya ne babba. Mutane tabbas akwai wannan matsala ta talauci, amma kuma akwai wasu abubuwa da dama da suka tattaru suka shigo cikin wannan abun. Kafin yanzu na yi bayanin matsalar sulhu da ake magana. Na ƙalubalanci duka gwamnatocin nan da ke da matsalolin nan, in akwai takarda guda feji ɗaya da aka yi signing da 'yan ta'addan nan na matsayin sulhu, a kawo shi in gani. Na yi bincike iyakar bincike, na tattauna da sauran kwamishinoni na tsaro, na tattauna da special advisor na tsaro inda akwai su. Abunda na gano shine babu takarda ko guda, dodorido ne ake ma al'umma.
Na'am, kamar da baki ne kawai ake abun?
Da baki ake abun, kuɗi ake ba 'yan ta'addan nan, su ba su san ko nawa aka ce a ba su ba, waɗanda aka ba kuɗi ba su ba su abun da ya kamata su ba su ba, su kuma babu wata takarda da suka sa ma hannu. To kaga magana ce ta kamar yadda na ce, kawai magana hwatar baki ce, dodorido ne. Mu dai 'yan kallo an maishe mu wawayu, jahilai, ana ta wasa da hankalinmu da iliminmu. A batun maganar me ya kamata a yi, ina tunanin ina nan ina aiki a kai. Ban kuma ƙare ba.
Na'am, kamar ba kai da fito da mafita ba.
Ban kai ga mafita ba, saboda wannan binciken da nake yi, jama'a ya kamata mu fahimci wani abu guda. Bincike ne na kamar shekara 10, ba ƙare shi aka yi ba. Ana cikin yin shi. A lokacin da duk zan hidda wannan kundin littafin da nake son in fitar, alal misali wanda na yi nisa a cikin wannan kundin littafin, zai ba da ko kuma zaka ga inda aka hidda shawarwari. Sannan kuma akwai waɗanda waɗannan shawarwarin misali ya yi amfani gare su. Kai mai saurare, idan an haɗa ma ga abi hanyar ga mahita, me za ka yi? Ai ba za ka iya yin komai ba, don ba haƙƙin kai ƙarshen wannan matsala ba haƙƙinka ba ne.
Na'am, to tunda hakan ne, watakil ka taɓa samun dama kila ka zanta da masu ruwa da tsaki a lamarin tsaron nan, tunda dai ana maganan koyaushe ana kiran kowa ya shigo ya ba da tashi gudunmawa na magance matsalan, ka taɓa samun dama kila ka zanta da su akan wannan matsala?
A tabbas mun zauna kahin yanzu, mun zauna kahin in gabatar da makala, mun zauna bayan na gabatar da makala. Kuma har yanzu akwai waɗanda muna waya da su, akwai waɗanda suka jinjina min, kuma da na zauna da wasu daga cikinsu, wallahi tallahi sai na ga ashe ban san komai ba. Kuma sun bani sirrin abun Kamar yadda nake cewa, matsalan nan dai tamu ce, matsalar 'yan siyasa ce. In sun so kai ƙarshen abun nan, za su kai ƙarshen shi a lokacin da suke son su kai ƙarshen shi. Wai kaga an kai hari gari, an kashe mutane, an jikkita su, gwamna dan bai tsoron Allah ya taimaka al'umma jaje, wai yana kuka. Wanda shi haƙƙin tsaro ya rataya ga wuyan kai ne, shi ka iya kai ƙarshen wannan abun, amma ya to cikin mutane yana musu kuka, yana tausaya musu, bayan shi Allah ya ba haƙƙin ya kai ƙarshen wannan matsala. Kuma abun da nake son ka gane, Malam Aminu, abun da ban yi bayani ba, wato matsalan nan duk yadda muke tunani, duk yadda muke hange, duk yadda muke nazari, wallahi tallahi ta yi ƙarhin tunaninmu. Tun da gari zaka ka iske ruga ko ƙauye misali, kusan kowa ya ɗau makami, kowa riƙe yake da makami.
Kamar na su kare kawunan su.
Akwai 'yan ta'adda waɗanda an riƙe da makaman nan masu aikata miyagun ayyukan, miyagun ayyukan asha alal misali. Akwai waɗanda aikin su kawai shine su ɗauki mutane su a ba su kuɗin fansa. Akwai waɗanda ba su da aiki illa a hita hari su tai su yi ma mata yaɗe. Akwai waɗanda ba su Kashi-kashi.
Kamar sun kasu kashi-kashi kenan.
Akwai waɗanda ɗauke su da bindigan nan suke, wallahi sallar jam'i bai wuce su, karatun Ƙur'ani bai wuce su, duk wani aiki na alheri, Malam Aminu, bai wuce su. Ba su sata, ba su tare da mai sata, kuma ba su ƙaunan mai sata alal misali, amma ɗauke da makamai suke. Makaman nan na kariyar kansu ne da kariyar dukiyoyinsu ga 'yan ta'addan nan da ke cikin daji. A tunanina sai an yi abun nan karatun ta natsu, an gano wane ne ke ɗauke da makami saboda ta'addanci, wane ne ke ɗauke da makami ba don ta'addanci ba. Kuma in bincike ya nuna, an ka zurfafa bincike, za a gano cewa, Malam Aminu, waɗanda a ɗauke da makamai makiyaya, manoma cikin dazuzzukan nan don kariyar mutuncinsu, kariyar girma da darajar iyalinsu da kariyar dukiyarsu, wallahi Malam Aminu, sun yi waɗanda a ɗauke da bindigan nan na ta'addanci yawa.
To madalla, bari mu ji daga wannan ɓangaren. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ka ƙara kira, bari mu ji daga wannan ɓangaren. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke magana?
An kira magana da Abubakar
Jirgawa, menene gudunmuwanka?
Masha Allah, to na ji abin da ake tattauna game da abin da shayi harkar tsaro. Na roƙon Allah Ubangiji shi kawo muna zama lafiya ƙasar gata mu ta jihar Sokoto, kuma ina ba da shawara ga ma'aikata su ƙara dagewa, sannan gwamnati ta yi ƙoƙari ta ƙara samun musu da kayan aiki da gwagwaro, da fatan Allah Ubangiji ya kawo mana tsaro, ku tashi lafiya.
Amin summa amin. Assalamu alaikum, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, wa ke magana? Rijiyar Zaure, ka ƙara kiran mu, akwai tangarɗa sadarwa daga wannan ɓangaren. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa ke magana? To menene gudunmuwanka?
Wurin mata gaskiya sai mai Allah shi kawo kuma shi ƙara kawo mana abin tsaro, matsalar tsaro, shi kuma abin nan shi gwamna kare ne matsalar tsaro. To gaskiya abin.
To muna godiya sosai. Bari mu duba wannan saƙon da ke cewa assalam, na matsalar tsaro sai mu ce Allah ya kara kawo muna ƙarshen wannan gaskiya. Matakin da gwamnan Zamfara ya ɗauka ya yi daidai, sai dai ya kamata sauran jihohi da ba su ɗauki irin wannan tsarin ba su ɗauka. Allah ya shige muna gaba. Sako daga Sifawa EFCC. Wannan saƙon ke cewa Allah sarki, wani abu sai ƙasa ta Najeriya. Mu dai matsalar mu shugabanci kawai, fatar Allah ya ba mu shugabanni na kirki, daga Rumasawu Aminu Secretary Minannata. Wannan saƙon yake cewa salam, to Allah ya tona asirin duk wani babba da hannu a cikin wannan ta'addanci. Sako daga Muhammad Osi Mana Babba. To muna godiya sosai. Nuruddin Bello Bodinga, wannan matsala ta tsaro da kuma sulhu da ake yi da 'yan bindiga, an rawaito ma shi kanshi gwamnan jihar Zamfara yana da na sanin kamar sulhun da ya yi da wasu 'yan bindiga. Kamar me wannan yake nufi kenan?
Wannan ba abu mamaki ba ne. A cikin wannan studio tana cikin wurin da na yi program lokacin da spokesman na gwamnan Sokoto yana a lokacin.
Magana da
So mun yi magana, an tambaye ni, Abubakar ya tambaye ni ma ya na gani game da wannan sulhun da ake so a yi. Na ce wannan sulhun ba zai yi ba.
Saboda na yi mamaki ma da ban san ko sun tuntuɓi jami'an tsaro ko masana na tsaro kuma ba. Domin ba a yin sulhu babu ka'idodi, ba a cika requirement ya kasan deterrence ne na a wurin yaƙi, international war. Wato shi kan shi ai yanayin da muke ciki yanayi ne na yaƙi. Yana da kyau ma masu handling ɗin wannan matsalan yanzu su fahimci cewa in can da bai zama, yanzu ya kai ya yi degenerating, ya kai yanayi ma na yaƙi, kuma yaƙin nan na sunkuru ne. Saboda haka dole ne mu iya lura da rules of engagement da kuma operational standard operational procedure, wato abubuwan da an na ilimi na aiki na tsaro ba a amfani da su a nan, ko kuma inda aka amfani da su aka fit aka samu result kuma aka ba su 'yan siyasa ko shugabanni ba sa aikata shi. Wato ni tun ranar gini tun ran zane na riga na faɗa, wannan sulhu ba zai yi ba. Na farko, ba ka sulhu da ɗan ta'adda wanda ya riga ya bijire, ya zama ma shi violence ya shiga jinin shi, kuma yana gani kamar yana da means, yana da kayan aiki cikakku. Zan gaya muku wani abu: matsalar bindiga da aka bari kayan makamai suka watsu ga al'umma, shi yana cikin babban matsala. Bari gaya maka, duk wanda ya aiki tsaro ka tambaye shi, ita bindiga kake gani tentative equipment ce. Duk lokacin da kake ganin kana da wani sophisticated makami, astagfirullah, zan gaya maka wannan, kada ina mata, zan gaya maka wannan, za ka ji ma kamar kai ba za ka mutu ba idan kana riƙe da bindiga. Tana sanya maka wani confidence na cewa ma a zo a buga. So wayannan mutanen ko da suke tsaye suna kallon shugabanni ana sulhu, kar suke kallon kowa, ganin suke su ba yanzu su ne in charge, ba abin da za a yi musu. To abin da na faɗa, condition na farko shine a tabbatar da cewa gwamnati ta nuna kunjinta, wato show of force. Sai idan an nuna musu cewa eh, ko da ba su yarda ba, to ba su ba ne suke da monopoly of violence ba, wato ba su kaɗai ba ne suke da ƙarfi ba, akwai ƙarfin da ya fi ƙarfin su. So wannan aiki ma da ake yanzu, operation a Zamfara da Katsina, ina kyautata zato zai taimaka idan ma har shi sulhun ya zo option. Ba ina cewa ina ba da shawara ya sulhu ba, zai yi sauƙi, zai iya cin nasara bisa ga wanda aka yi ba tare da wannan
To Malam Nura, kana maganan bai kamata a yi sulhun nan ba, kuma ana ƙoƙarin samar da zaman lafiya. Ta yaya za a samar da zaman lafiyan watakil in ba a yi sulhun ba?
Abin da nake faɗa, na ce ni ba na ci a yi sulhu ba, ina nufin na ce ko ni a nan ba ina ba da ra'ayina akan sulhu ba, ka gane ko? Domin ba a kai wannan bigiran ba tukuna, because wannan operation offensive da ake yi shi ƙarshen shi ne, ko kuma lokacin da aka kai wani level ne zai bayyana, ka gane ko? Da al'umma da kansu za su fahimci cewa inda ya kamata a dira. So yanzu ma is late. Na ji ana ce ko gwamnan Zamfara ya ce wasu sun aiko sun ce suna so a yi sulhu ko wani, ba a kai wurin ba. Ni ina ba da shawara ma yanzu a yi sustaining din wannan operation, duk da na san cewa ba abu ne mai tsawo ba, mai daurewa ba, amma sai an kai wani mataki sannan yanayi ne zai bayyana sulhun ko kuma saranda. Zan gaya maka, ƙarfi da kake gani yana da muhimmancinsa, yana da yawa. Amfani da ƙarfi, mun san cewa wasu sukan faɗa cewa ai ko an ƙare yaƙi za a dawo a teburin shawara, amma abin da yake sanya waɗanda suke jayayya da hukuma su dawo su zo teburin shawara wuta ne. Idan ƙarfe ya ji wuta zai yi taushi.
To madalla, bari mu ji ɓangaren shi Dr. Murtala. Zuwa yaushe kake sa ran kammala kila wannan binciken naka? Sannan bayan kammala binciken naka, ta yaya kake tunanin zai amfani gwamnatoci wajen samar da tsaro ɗinnan?
To a hakikanin gaskiya, kamar yadda shi Malam Nura ke cewa, ina dan son in ɗan yi waiwaye akan bayanin da ya yi. Waton na je daba na tarar da yara matasa 'yan 13, 14, 15 ɗauke da makamai. Kuma daban nan daba ce ta waɗanda a ɗauke da makamai masu tattalin kariyar kansu. Kamar yadda ya ce, weapons ɗin nan are tentative. Ga su riƙe da makamai, sai ka ga yaro da bindiga AK-47 ya yi wata 3, wata 4, wata 5 bai kashe ko kuje da ita ba. Nake tambaya, na ce, to ku yaya rayuwar nan take? Suka ce ai su nan ba da daɗewa ba barin wannan daba za su yi. Ni ce ku koma wace daba? Suka ce mu koma dabar wane don su ka hita aiki, mu ga mu nan an ban mu da dakon bindiga.
Su suna jiran tsammani.
An ban mu da dakon bindiga. Muka yi sallah muka ƙare, Aka yi addu'ar da za a yi. Cikin addu'a wani wanda ya ba mu sallah ya ce jama'a a yi addu'a Allah ya kawo soja.
Cikin 'yan bindiga.
Cikin 'yan bindiga, Allah ya kawo soja. Saboda mi? Saboda ba su kashe kowa, dukiyar bindigar da ke gare su ta kariya kai ce. To akan haka nan suke roƙon Allah ya kawo soja saboda su gwada ƙarhin bindigar da a gare su. Allah bai ba su lamuni ba. Ga ko Allah ya kawo soja. Yanayin da suke ciki, Allah da ya halicce mu da su ɗaya sun ka sani yanzu. Suna da rai, ba su da rai, Allah ya anshi addu'ar su da ya kawo sojan min faru. Sai kila in an ƙara wannan dambarwa sai mu gano abin da ake ciki. Game da kai ƙarshen bincike, binciken nan jami'a ta sawo ni gaba na cewa ko ina so ko ban so, ko na shirya ko ban shirya ba, sai na ƙara binciken nan ƙarshen wannan shekara. Hakika littafi ne wanda na fara shi shekara 5 da suka wuce na rubuta. Kuma kullun dare da rana duk abin da ka gani ina ƙoƙarin in samu in ƙara. Allah ya ƙaddari an kama Emir na Bungudu. Cikin dare jiya na tashi ni ba da analysis cikin wannan littafi, na sa bayani inda ya kamata in sa shi, don ina da gehe na kamun mutane da ake yi don neman kuɗin fansa da abin da ake ce ma kidnapping. Na ɗauki sunan shi, na ɗauki analysis ɗin na sa. Kuma abin da zai faru ga ire-iren waɗannan abu, abin da yasa suke wannan abun shine yau ko gobe zaka ji suna magana cewa gwamnati idan tana son a sako wani, abun da ta ce ana yi da yaƙin da ake yi da halbe-halbe da kashe-kashen da ake yi, an ana son su saki wani sai an bari. To abun da nake son a gane shine wannan aiki idan na kare shi, aiki ne wanda ina da gehe sashe na daban na musamman wanda ya aje akan menene mahita. Kuma mun tattauna da waɗanga mutane, wasu 'yan bindigan nan su kansu sun hidda mafita.
Su da kansu.
Sun hidda mafita. Don misali, abin da nake so in baka, cikin waɗannan mutane da muke magana, sai ka iske Malam Aminu, sai ka iske mutum da kuɗi sun hi naira miliyan 20 cikin daji. Miyar gida ne babu magi, babu gishiri, babu nama, babu mai. An kawo gashi nan da kuɗin da dukiya, amma babu lokaci minti guda na jin daɗi. Duk inda ka gan shi ɗura ta yake da bindiga. Gashi yunwa da ƙishirwa da talauci ya ishe shi, yana jan bindiga, bindiga na ja ne, amma kuma yana da dukiyar da baka yi tsammani ba. Dukiyoyin nan da ake magana ai sun samu kuɗi sun sai makamai, ina tabbatar ma duk makamin da suka son su saye, su Halilu, su Shehu Rocket sun kawo musu. Duk bindiga da ka gani cikin wannan yanki, mutanen nan na kawo ta, ba su buƙatar kuɗin sayan makamai, sun tara dukiya. Na ga wani wanda ya ce min kuɗi ne na cikin daji, gina rame ya turbuɗe.
Na to Nuruddin, na ga kana son ka ce wani abu a taƙaice da yake lokaci na karasowa.
Wato carried away by event even, amma abin da nake so in ƙara game da bayanin da shi Murtala ya faɗa, wato disarmament, deterrence, wato neman a yi mapping out, tun da dama makaman ba ma magana boda ake magana rufewa, don an riga an saki bodan nan shekara 20, 30 da ya wuce. Bodan Nigeria porous, tana sakaka. Makamai yanzu har ma technology na haɗawa da kera su ma ya shigo cikin Najeriya, amma za a yi shi cikin dakan ciki ake ce ba abun shikan ciki. So abin da nake so a gane cewa ba za mu iya kai ƙarshen wannan matsalar ba sai an ɗauki mataki. Kuma matakin zai tafi daidai da fahimtar yanayin sahihin yadda matsalar take. Cikin abubuwan da Malam Murtala ya fito da su, akwai abubuwan da al'umma ya kamata sani, wato a yi build abin da muke ce ma threat awareness. Mutane suna faɗan security consciousness. A yanayin Najeriya mun wuce level na security consciousness. Yanzu abin da a taƙaice, don Allah bar in da wannan deterrent system. Mutum ne banda disarmament, cire makamai a hannun mutane, kuma ba za a samu abin da ake so ba sai an samu tsari na hukunci wanda kasan akwai issue na suna maganar tsakaninsu da farmers Fulani. Kasan ba za mu iya discussing din banditry sai in ba mu yi maganan asalin shi na farmers Fulani ba. To wannan matsala na deterrence yana da muhimmanci sosai.
Bodinga, muna godiya sosai. Menene kalamanka na ƙarshe, Dr. Murtala Ahmad Rufai?
To kalamai na ƙarshe, muna roƙon Allah kuma za mu ci gaba da roƙon Allah.
Ubangiji Allah ya gwada muna ƙarshen wannan masifa lafiya.
To madalla, muna godiya sosai. Masu sauraro, a nan shirin Sakwatawa Kwan Lahiya na wannan safen ya kammala, wanda muka yi duba kan tasirin gudanar da bincike kan matsalar tsaro da ke addabar arewacin Najeriya, wanda Dr. Murtala Ahmad Rufai ya gudanar, wato da yin mataken "I am a bandit", wato ni dan bindiga ne. Muna godiya sosai Dr. Murtala Ahmad Rufai na sashen nazarin tarihi da ke Jami'ar Usmanu Danfodiyo bisa lokacin da ka samu ka halarci wannan shirin. Haka zalika muna godiya ga Nuruddin Bello Bodinga, wanda yake mai sharhi ne akan lamuran tsaro a jihar nan ta Sokoto. Muna godiya sosai masu. To a madadin mai gabatarwa a wannan safiya Gift M Obaide, Aminu Dan Kaduna Amanawa da na shirya na gabatar take cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.